Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla kwalla.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikon sai ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa adam.
Rabe ya san inda Lubna take. Don haka abin da za a yi, Rabe, kira mana ita ta waya.
Yallaɓai, wallahi ni ma in na kira ba ta shiga.
Ka sake gwada. Ai Hausawa na cewa da jarabawa jirgi kan tashi ba. Kira mana ita. Idan ka kira ka sa a speaker. Eh, ka sa waya a speaker na ce.
Hello? Libna, na ce kina ina? Kinga, don girman Allah Libna kina ina? Ta kashe wayar.
To yanzu na fahimci komai. Na gane inda zancen ya dosa. Rabi, Kwantar da hankalinka, za mu gano inda Lubna take.
Yallaɓai.
Duk yadda za a yi sai mun gano inda Lubna take.
Kishirwa nake ji, ruwa nake so in sha.
Za mu sha ruwa don Allah. Ruwa. Ruwa don Allah. Ruwa. Taimaka mana don Allah. Taimaka. Yawa.
Kai dalla malam, ya aka yi ne kaka wani ishe mu da surutun banza da nofi.
Ruwa za mu sha, ka taimaka mana don Allah, ruwa.
Ruwa?
Ruwa.
A teku za mu baka. Kai bari ka ji in tela ma. Ba mu da imani. Allah ba mu da imani. Baka san mu ba ne.
Dan Allah ka taimaka ɗan nan, ka taimake mu.
La ilaha.
Dan matsayin Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Sallama ka ba mu ruwa da mutuncin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan gadin da kika goga mun gaba ɗaya na ji na ɗan sauko. Ba damuwa, zan kawo muku fiyota guda ɗaya. Kwana 3 za ku yi kuna sha, kin gane? In kuka sanye in na ƙara muku jayi mata cidi.
Taimaka mana. Taimaka.
Kai, an ce in baka san gari baka saurari daka. Tsohuwa kin ji ta dar. Ɗanki ne ya goga miki.
Allah.
Ki haƙuri. Ki haƙuri inna.
Komai Awwal, Allah ya kuɓutar da mu.
Ki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana.
Khadija, kuka ba naki ba ne ba. Addu'a ya kamata mu ringa yi.
Ni ma ban san sadda hawayen yake zubowa ba. Wai Hamida, duk yadda nake da Lubna, a ce Lubna za ta yi min wannan abu.
Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Addu'a ya kamata mu ci gaba da yi, insha Allah Allah zai bayyana su.
Amin ya Allah.
Ni wallahi Raba ne ma yake bani tausayi. Duk ya ɗaga hankalin shi.
Ai dole hankalin shi ya tashi saboda yana cikin zargi abin da DPO ya faɗa mana kenan ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raba ya ga ta kansa.
Ke ma babu yadda za a ce ki fitar da kanki. Saboda ke ma kina cikin zargi har sai an ga Lubna sannan ko muna iya fita daga cikin wannan halin.
Allah ya sa a kama ta.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Kuɗi da talakawa shine ya yi su ya tantance.
Mama, yaushe kika shigo?
Tun ɗazu na shigo, ina tun da na shigo nake ta sallama, nake ta sallama. Tunanin me kike yi?
Ba komai.
Ba ma wannan ba. Yanzu baban ku ya dawo daga wurin 'yan sanda kan dai binciken da ake yi wa Auwal.
To mama, yanzu ya ake ciki?
To, abin dai da ake dai shi dai ne, ba wani abu sabo. Amma dai sun gano cewa akwai wata budurwa a ciki.
Budurwa kuma mama?
Abin da 'yan sanda suka faɗa kenan.
To mama, me ya haɗa kuma Auwal da wata budurwa?
To, sanin gaiba sai Allah. 'Yan sanda dai za su sani, tunda dai har suka fara binciken ta.
Gaskiya ne. Amma mama, ina da yaƙinin Rabi shi ma zai iya sanin wani abu a cikin wannan al'amarin. Domin ba abokin shi ne, amini. Kuma babu wani abin da Auwal yake ɓoyewa Rabi.
Hakan na iya faruwa.
To, shikenan mama, don Allah zan sa driver ya fita da ni. In dai babu damuwa ba zan daɗe ba, yanzu zan dawo.
Babanki fa?
Mama, ba zai tambaya ba har in dawo.
Ma dai ki kiyaye.
Insha Allah.
Ki kiyaye.
Malam Anas, lissafin duk ya haɗu ko?
Eh, an fitar da shi, ka gan shi nan gabaki ɗaya.
Yawwa. Sannan akwai motar nan da aka gama sarata. Ita ma duk ka shigar da lissafin?
Na shigar da shi, shi gashi nan ma yanzu ban daɗe da kammala shi ba.
To abin da nake so da kai, ai akwai ragowar kuɗi a hannunka.
Ya, akwai ragowar kuɗi.
To abin da ka samu, ka haɗa su. Wa alaikum salam. Idan ka haɗa su, sai ka sayi ragowar kayan, duk sai ka haɗa su cikin wannan lissafin.
Na gane.
Sannan ina son zan tura maka kuɗi, amma ba sa cikin wannan lissafin. Wancan lissafin daban.
Wancan daban yake.
Eh, yanzu an jima zan tura ma kamar miliyan 5.
To shi.
Ita wannan miliyan 5 ɗin ka bar ta account ɗinka, kar ka taɓa.
To shi kenan.
Saboda ina jin idan mun gama magana da su za ka tafi Agadas. Eh, akwai kaya da za ka kawo.
Wanda za a je a shigo da su.
Yawwa, dan so nake ina son duka gama shigowa da kayan ne, saboda kaga nan da azumi ya zo so nake ka tafi umara.
To Allah shi yarda baba.
Ya kamata a ce ka je umara.
Na gode ƙwarai.
Yawwa.
Allah shi yarda.
Eh, saboda haka da Allah duk sai a
Ba damuwa, yanzu hakan za a yi insha Allah.
Yawwa.
To amma baban manaja, sai nake ganin kamar wannan aikin namu ne ni da bawan mata. Bai kamata a ce da ranmu ba muna raye ko muna cikin garejin nan a ɗauka a ba wani.
Gaskiya, gaskiya kam.
Anas ne wani? Ba ku san shi ba ne ko baƙonku ne?
Ba manaja, wani mana. To Anas yaushe ya zo garejin nan? Mutumin da ya zo kwana-kwanan nan a gabanmu daga bayanmu, a ce an ɗauki aikin da mu muke yi da rayuwarmu da numfashinmu, ga mu a garejin nan an ba shi mu shi zai yi ba mu ba. Shi ne.
Eh, abin da yake faruwa, ka san idan mutum ya girma, idan mutum ya bunƙasa, idan mutum wuyansa ya ƙwari, kuna jina ko? To sai ka ɗan taimaka mutum don ya ɗore a kan rayuwar da ya ɗauko kansa. Dalili biyu ya sa tun da babu Auwalu, Allah ya kawo Anas, kuma na gamsu da yadda na gan shi. Yanzu kaga kafin Anas ya zo, ina da ɗan lukuti. Lukutinsa bai amfana min komai ba. Domin ta inda ga bawan mata ka san ba yunwa a jikinsa, amma ta banza ce ƙiba. A garejin nan ina da mai fuska yadda ka san malamin addini, ga ƙasimba, ga kamala, amma ta banza.
Da ƙasimbarsa da ƙasimbar 'yan raye-rayen turawan nan iri ɗaya ce. Wannan ƙasimba in yayi magana haka nake samunta idan gari ya waye. Wannan ƙasimbar idan muka yi rubutu yanda ka san saukakke baya canzawa. Wannan ƙasimbar takan kawo wa kamfani canji idan canji ya ragu. Wannan ƙasimbar ba ta ganin girman kai da za ta yawo ta nemo kaya domin a amfana. Amma kun ga ku amma ku tunda kun girma manyan yara ne ku, to ku zauna a inuwa kamar yadda kuke, ku zo gareji ku zauna, ba kwa yawon neman kaya. Yanzu kun girma.
Haba baba manaja, yanzu a harkan nan fa duk inda muke, in dai aka ɗaga waya aka kira mu, za mu ajiye duk abin da muke yi mu amsa kira mu zo domin mu a ba mu kuɗi mu je mu nemo kaya.
Wallahi
To ai tafiyar da muka yi ma ba manaja, muna can fa muna ta faɗi tashi, muna tattauna ya za a gano Awwal.
Kai kuma fa gaskiya wannan lissafi ne mai kyau. To da Allah a bawan mata Abba.
Na'am.
Ina wannan garejin ɗan Ladi, bishiyar mangwaron nan tasu ta fi sanyi.
Eh.
Kar ku sake da shan ruwa na kankara, wannan tulun da yake jikin bishiyar zai taimake ku. Kuma ni kullum zan iya sa a kai kamar jarka biyu a yayyafa ruwa a wajen, a shimfiɗa muku tabarma yanda za ku ji sanyin wajen, sai ku bi lissafi ku bi tunani. Anas.
Na'am baba.
Idan ka fita yanzu ka biya ta kantin Balarabe.
Ok, na gane.
Akwai buhun shinkafa biyu, katan ɗin taliya biyu, da jarkan mai babba, da dai duk nau'in kayan abinci da Allah ka ɗauka ka kai gida. Da Allah a ce su yi haƙuri.
To alhamdulillah.
Gidanmu?
Yawwa, sannan gidan kana ji?
Gidanmu?
Sannan ka ce ya haɗa ma da kamar 15,000 haka, saboda yanda in ka ba su a gidan za su ɗan samu su yi cefane.
To baba, na gode ƙwarai.
Kar fa ka samu damuwa.
A insha Allah.
Yawwa, kuma ina gaya maka waccan miliyan 5 na tura ma ba ta cikin wannan lissafin.
Na gode ƙwarai. To shikenan, su ne dai wanda za a je Agadas a taho da kaya kenan.
Insha Allah.
Na gane.
In Allah ya yarda.
Na gode ƙwarai. A huta lafiya.
A kar haba. Me ne godiya?
Na gode ƙwarai.
A yawwa, me ne godiya?
Zan je shagon in same shi.
Yawwa. Malam Abba.
Mu je daga waje.
A kai, kamaya ku je daga da sai wani abin da ku shiga ma ana buga muku iska.
Mu je.
Magana za mu yi.
Kai.
Magana za mu tattauna baba manaja.
To ita maganar ba za ta tattauna a nan ba?
A'a, ai sirri ne tsakanina da bawan mata ai.
Ah, yayi kyau. Je a tattauna. Ah, yaro yaro ne, yaron man kaza. Kaɗan ma kuka gani. Ku in kuna ganin lalatattu ne ku, ba ku san iya shege irin na baba manaja ba. Mazuba ni da ku. A ce a rayuwa ba ku da wani aiki sai hasada, sai munafunci, sai san ganin an samu matsala. Allah shirye ku.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Assalamu alaikum. Allah kai kaɗai ne abin bautawa da gaskiya har kullum. Allah bawa yi gagar misali. Shi shi kaɗai ne la'ata kuzuhu sinatun wala nau. Suna na gamu. Sunan da ba a yin hayi nasa sai an haɗa da tagwaye. Allah ya saka wa kakanmu sarkin aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, domin shi ne gadar mana da wannan magani na HIV, maganin cutar sida, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu 'yan maganin suna tallata maganinta ne saboda neman suna. Sukan ƙiyasta lokaci takaitacce idan mutum ya sha maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu za a san shi. Daga cikin masu neman suna ne a ɓangaren ba da maganin HIV, sukan canja wa mutum jini a nuna masa cewar nasa aka gwada bai sani ba. Wannan tunatarwa ce ga duk wanda ya karɓi maganin HIV. Kar ka yarda mai maganin shi shi kaɗai ya gwada. Wannan maganin na HIV da nake sharhinsa, yaro ko babba, da yardar Ubangiji in har ya yi amfani da shi, iya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa da yardar Allah. Mai cutar sikila, mai cutar emasi, mai jini AS, garan jaɓa, ɗo'in magani, garan gaɗa mamaki. Domin in mai cutar ya yi amfani da shi, da yardar Allah ya kan ratsa jininsa da ɓargonsa ya wanko cutar ta zama tarihi. Duk budo guda 5,000 ne muka saida shi. Amma daɗewar sikilar a jikin mara lafiyar, idan ya gaya mana takan sa Ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Mazauna ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a garin Kumasi, daidai roundabout na Transformer.
Mazauna birnin tarayya kuma Abuja za su samu wannan cibiya a Area 1, wato Afo. Cikin Resettlement muna aiki ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Bauchi za ku same mu a garin Azare, muna aiki dai ranar Laraba da kuma Alhamis.
Mazauna jihar Gombe su kuma za su samu wannan cibiya wato a garin Billiri. A cikin unguwar Fushiya muna aiki shi ma ranar Juma'a da Asabar. Mazauna ƙasar Chadi za ku samu wannan cibiya a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Mazauna kuma jihar Borno za ku samu wannan cibiya a Gwange layin Tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna aiki ranar Litinin da kuma Talata.
Lu'ulu'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce, Khadija?
To wallahi yanzu dai mama sun ce za su iya kiran mu a ko da wani irin lokaci za su neme mu.
Ni fa babanki ne kaɗai kawai bana son ya san al'amarin nan, Khadija. Domin na rasa yadda zan gaya mai gaskiya. Ɗazu ma sai da ya tambaye ni magana inna Awwal ɗin nan ba su sa ranar da za su zo ba ne? Na rasa me zan ce masa.
Mama, kawai ki faɗa masa gaskiya. Ba wani ɓoyo. Domin Allah shine mai ikon komai.
Haka ne, ni kaina ma dai ina ganin haka zan yi, Khadija. Domin ni ma dai ya kamata in yanke gaskiya, in buɗe baki in gaya mai gaskiya kawai, in yanke shawara haka. Saboda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Allah ya shiga lamarin.
Amin ya Allah.
Ni fi bawan mata na gama ganowa baban manaja baya ƙaunar mu.
Abba, na daɗe da gane haka. Shi matsalar ba manaja so yake komai za a yi a ce sai an yi daidai. To kuma Abba, ina ga daidai yin daidai ai sai dai Allah.
Ah, yo waye ne baya yin kuskure? Idan ma kuskure ne muka yi, ai sai ya faɗa mana mu yi kuskure mu gyara, ko kuwa?
Wani lokacin sai na yi tunanin kamar mu bar garejin nan. To kuma sai in kalli iyayenmu da darajarsu da ƙimarsu suka kamo hannuwanmu suka kawo mu amana wurin ba manaja. Idan muka bar nan wurin ban yi musu adalci ba. Sannan kuma Abba, kai ka sani irin ta'asar da muke shuka, wace gareji za mu koma a yi haƙuri da mu ba kore mu ba?
Haka ne bawan mata, to amma kuma ake wulaƙanta mu a garejin kuma?
To Abba, ya zami? Za mu kama ba manaja ne da duka ko za mu kama sa da kokowa?
Ina, ai ko ɗaya, sai dai mu tunanin wani abun.
Kawai mafitan mu kawai mu tafi gidan Abu.
Abu kuma, ita in mun je gidan Abu kuma me za ta yi mana a harkar gareji?
Abba, ka manta? Ai malam na nan, Abu na nan. In dai muka je wajen Abu za ta kai mu wurin malam a samu mafita.
Shikenan, mu je kawai.
Dogo.
Na'am Alhaji.
Kana sanar da lissafin kuɗaɗen da na saka kashe ka kuma tura musu ko?
Sosai kuwa.
Alright.
Yana nan a lissafi.
To abin da ke so da kai, yanzu ka tashi ka je ka shawo man mai a motata.
An gama Alhaji.
Sannan kankana da lemu ga ayaba ka dai sai irin yadda nake so ko? Sai ka wuce kai su gida.
An gama Alhaji.
Ina so in baka wata ga namba nan sai ka tura kuɗi cikin account ɗin. Amma kai cikin balance ɗin account ɗinka. Idan kuɗinka sun yi short sai in sa manajan banki ya turo ma ko da miliyan 3 ce.
Okay.
Eh. Wannan account ɗin.
Okay.
Lola za ka tura ma kuɗi cikinsa.
To shi kenan Alhaji. Yanzu motar man cika motar zai?
Me kake nufi ne? Me za ka sha mai? Tanki na cika nake ko?
An gama Alhaji.
Come on, duk abin da ka san ina yi ka riƙa yin shi.
To shi
Ba wai sai ka sake maimaita.
Ba matsala.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba. Idan kana kai da sana'a, ba ka yi kwanan kunci ba, kowa da tashi irin sana'ar, ta mutayi kamar shara.
Assalamu alaikum Haji.
Malam, ya aiki?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya muka ji wani al'amari kuma.
To, sai dai mu gode Allah, Allah ya fito mana da wannan al'amari.
To Ubangiji Allah ya bayyana su cikin aminci.
Amin.
Allah ya bayyana su.
Amin amin.
Allah ya bayyana su.
Amin, na gode.
Nake dai bari in jira ki mota.
Babu damuwa.
Ranka yaɗe, wallahi yarinyar nan har yanzu dai ba mu ganta ba. Saboda a duk lokacin da muka je inda aka ce mana take, to lokacin da za mu je sai mu tarar da bata nan.
Ta san ana neman ta. Amma dai dole haƙuri za ka yi, ko in ce haƙuri za mu yi, mu zage damtse, mu yi ƙoƙari mu samu mu kamo ta.
Okay, sir.
Don Allah ka ci wannan abincin. Kada ka ƙi ci. Ka san na san halinka.
Insha Allah zan ci. Duk da na san ba ki son a miki godiya. Amma gaskiya na ji daɗin wannan kyautar.
Da mutum yana da damar yi wa kansa godiya. Ai kai da kaya duka mallakar wuya ce.
Duk da haka ba zan ɓoye miki ba, na ji daɗi. Kuma kamar yadda na miki alƙawari zan ci abinci na sosai. Na gode.
Kenan. Ni zan koma gida sai yaushe?
Zan kira ki a waya zuwa anjima.
Shikenan. Idan ma baka kira ba ni zan kira ka.
Zan kira ki. Salma.
Na'am.
Da Allah kake kuka.
Ba zan yi ba insha Allah.
Ai na gaya muku aikin malam ne ya kori Auwal. Ba haka kawai aka neme shi aka rasa ba.
Haba. Abin da ban mamaki abu, biri ya yi kama da mutum.
Gaskiya ne.
Mu muna ta tunanin Auwalu guduwa yayi.
Yo ai guduwar yayi. Ai na gaya muku dama idan kuka yi haƙuri aikin malam fa a hankali a hankali yake ci.
Yo ai abu, ai mu ko a haka wallahi alhamdulillah aikin malam ya biya mu, tunda dai har duniya ta gane cewa Auwalu guduwa yayi macuci ne.
Gaskiya ne.
Ai malam akwai aiki sai dai idan babu kuɗi. Wallahi.
To aiki abu, mu kuɗi a hannunmu in dai buƙatar mu za ta biya. Wannan ai ba matsala bace ba. Dan magana da nake maki a yanzu haka ma wata ce ta kawo mu.
To ina jin ku.
Wato akwai wani yaro a garejinmu na baba manaja ana ce masa Anas. Lokacin da Auwalu ya gudu muna ta murna muna jin daɗi muna kallon cewa yanzu matsalar mu ta ƙare.
Gaskiya ne.
Komai na shugabancin gareji zai dawo hannuna ni da Abba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan yaro ya zo ya sa baba manaja a gaba, yanzu ya zama baba manaja dukkanmu baya kallon kowa daraja sai shi. Ke ko kaya za mu saya wani wuri idan muka zo muka samu ba manaja muka faɗa masa sai ya ce wai mu je mu samu wannan Anas ɗin, wai Anas shine zai ba mu kuɗin za mu je mu sai kaya. Yaron da duka guda nawa yake, yaushe ya zo garejin, wa ya san shi a gareji, amma yaro ya dawo shine yake shugabantar mu.
Ina ai ba a banza ya zo ba, yaron nan da shirinsa ya shigo. An gaya muku zai shigo a da wasa ne?
Wai shi ma Anas ɗin? Yo ni ina ganin sa haka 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 haka.
Ai wallahi sai kun tashi tsaye. Kun yi da gaske.
Kar ki ce man shi ma Anas ɗin tsafa baba manaja yi.
To ku zauna nan dai. Ba ina ɗora ku kan hanya kuna ganin kaman ba haka ba. To duk wanda kuka san zai shiga, kai ba a shiga fa dawa dan ƙarya. Sai ka kintsa kanka kake zama wata tsiya. To da ƙarfin shi ya shigo, bai zo ya tunkari baba manaja ba sai da ya zo masa da kulumbotan shi.
To da zafi zafi kan da ke ƙarfi.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu dama tun a farko na faɗa miki ga abin da ya kawo mu. Yanzu kai tsaye kawai wurin malam zaki kai mu.
Shine gaskiyar magana, mata furin malam kawai.
To babu damuwa.
Ba mata, yanzu abin da za a yi shine ku jira ni bara na je bakin hanya na taro mai adaidaita sahu kawai sai mu hau mu tafi.
To kan ka dawo ni ma na kintsa, bari in shiga in kintsa.
To shikenan.
Ai ba a shiga dawa dan ƙarya, ka zauna. Kana zaune ka zama bawa a garejin.
Yanzu shi ma Anas har wayewarsa ta kai ya je ya tsafa ba manaja sai abin da yake so za a yi a gareji. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Yawa ba mata, ina abin take danga mai a daidaita sahun nan na ta rufa.
Ka san mata da 'yan shafe-shafe. Tana can tana 'yan shafe-shafen hoda ta dangwala nan ta bisa nan, amma ga ta nan fitowa.
Haba, ai ya kamata a ce ta fito. Mi sauri mu je gidan malamin nan, ko mun je mu dawo kada yamma ta mana.
Fata na a je wajen malam a yi aikin nan a gama. Yanda baba manaja yake tozarta mu a cikin garejin nan a gaban yara, wallahi mu ma sai mun tozarta shi.
Ba mata kenan. Ai ni yadda na ci abin a zuci, wallahi duk cin kashin da ake mana a gareji, wallahi sai mun rama.
Allah da ya ba kura ajiyar nama.
Amin.
Salamu alaikum. Alagawarta, kana ina?
A abu ga nan na ɗan yi toje waya.
Maza maza ka koma daga ciki. Gani nan tafe da kwastoma.
Su ba mata ne?
Ƙwarai kuwa su ne.
Abu kada fa a samu matsala. Kin san har yanzu tsarin nan ban sake tsara wani tsarin da za a dora su a kai ba.
A'a, kar ka damu. Ina wannan Awwal ɗin abokin aikin su wanda suke so su ga bayan shi? To shi ne ya gudu. Ya ci kuɗin mutane ya gudu. To na ɗora su akan cewar aikin da kai ne ya ci shi ya gudu. Yanzu kuma za su kawo aikin wani abokin aikinsu da kuma mai gidansu. Kai kuma kai ka san yadda za ka yi da su.
To yanzu na jaras tsohuwa ta karya karas. Shikenan sai kun zo, bari in koma daga ciki.
Alagawata. Bari gani nan zuwa, suna ƙofar gida suna jira na. Eh, sai mun ƙaraso.
Kai. Wai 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 wai.
Ta samu, ta samu, ta waru, ta waru, ta waru.
Idan ka ga mutum yana wata faffaka, yana wani izgili, yana gadara, wallahi bai zo hannun hukuma ba ne.
Gaskiya ne sir.
Idan ya haɗu da hukuma, to magana ta ƙare. Abu biyu nake son ku yi mana. Dole sai kun zage fa. Ba za mu bari ba. Na farko, ku je garejin da Awala yake aiki. Ku kamo mana mutum biyu abokan aikinsa.
Yes, sir.
Babu wani jira, da kun je ku kama mana mutum biyu ku kawo mana sunan. Na biyu kuma, are you hearing me?
Yes, sir. Yes, sir.
Na biyu, ku je ku bincika ku gano min rival ɗin Awal. Ma'ana wanda suke neman auren yarinya ɗaya da su.
Insha Allah, sir.
Ku kamo mana su, ku kawo mana shi. Kada ku yi wasa. Are you with me?
Yes, sir.
So you are free to go.
Okay, sir.
Insha Allah. Allah ba da sa'a.
Amin, sir.
Ba za a ɗauke mu ba mu san abin da muke ba. Dole mu ɗauki mataki wallahi. Haka nan muke aikin ne? Wallahi idan suka zo hannu, wallahi tallahi za su yaba mu aya zaki.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Ga Lady, inuwa take Fatima ba ta kyamar kowa.
Yawwa, ba zan sake ka ba. Wallahi babu inda za ka je.
Haba, dan Allah ka yi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Babu inda za ku je sai an bincike ku.
Ya isa haka. Haba bawan Allah, ina za ka je kuma? Ni na je can ina ta neman ka.
Mene na kuka kuma? Kai shiru ka yi magana mana.
Bawan Allah, menene na shiga cikin damuwa?
Wallahi an samu matsala ne. Mun zo asibitin nan da ciwo. An bincika an gano ciwon kansa ne. Kuma cikin taimakon Allah gashi an yi mata magani. Ta warke. Dole na san ana da buƙatar biyan kuɗi ne. Shi ya sanya.
To menene na shiga cikin tashin hankali bayan an yi aiki lafiya an gama lafiya?
Wallahi bai Allah, ba ni da inda zan je in samo kuɗin nan in biya. Shi yasa na zo na kwashe ta, na ce mata uwar gida mu gudu.
Oh, to kana ƙoƙarin guduwa, ni kuma ina can ina neman ka. In baka takardar sallama, sannan kuma in maka albishir da cewa an daɗe da biyawa duk wata ƴa mace da take fama da ciwon kansa, an biya mata komi da komi a cikin wannan asibitin.
An biya kika ce fa?
Ƙwarai da gaske an biya.
Dan Allah baiwar Allah, wane ne ya yi irin wannan aikin mai albarka irin na 'yan aljanna?
Her Excellence matar mai girma gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Radda, ita ta ɗauki nauyin duk wata 'ya mace da take fama da ciwon kansa.
Allah ya mata albarka. Lallai tabbas alama ce mu ma mata bana za mu sharɓi roman demokuraɗiyya a jihar Katsina.
Kin ganni nan? Ba ni da kowa sai Allah. Lokacin da rashin lafiya ta kama ni, babu wanda na je neman tallafi a gurinsa. Sai iya taimakon da na samu a gurin matar gwamna Hajiya Fatima Dikko Radda, domin mu matan Katsina mun tabbatar da cewar yanzu ake mulki.
Ki ce min hada tallafi take ba 'ya'ya mata na sana'o'i domin su dogara da kansu?
Ƙwarai ma kuwa.
Ye kuwa jama'a!
Haba malam, haba malam. Mene na ihu? Ka manta cewa nan cikin asibiti kake, akwai marasa lafiya kwakwance a saman gado, so kake duka tashi hankalinsu?
Ko bayan ba rayuwata in na haifi yara sun kai 10, to in dai mata ne a sa musu Fatima.
To mai gida ka manta da sunan da kace kana so?
Haba uwar gida, yaya ga mutuniyar kirki baiwa Allah ta gari wadda take ba 'ya'ya mata tallafi akan sana'o'i su dogara da kansu.
Lallai wannan ka ji daɗin tallafin Hajiya Fatima Dikko Radda.
To masha Allahu, ni dai na sallame ka.
Masha Allah.
Her Excellency Hajiya Fatima Dikko Radda, zinariyar gwagwara.